Sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Zagon Ƙasa, littafin Khadija Candy ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda Rashida take cewa dole ne na je na yi gwaji don na tabbatar wataƙila ma ba na ɗauke da cutar. Ai za a iya min sharri tunda ba a son zamana da Hilal. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Ta faɗa a fili tana share hawayenta, sai kuma zancen da Asmi ta faɗa mata ya dawo mata na zargin kanta da take na ɗauke da cutar. Ita kuma ta san tana mu'amala da mijin Asmi. Jefar da fulan da ke saman gadon ta yi, ta wani irin matsa gashin kanta. Hakan ta kwana har safe tana kuka, idonta ya kumbura sosai kamar an zuba mata wani abu a ciki. Bata fita ɗakinta ba, abincin da Mummy ta kawo mata ma bata ci ba, sai kawai ta shiga banɗaki ta yi wanka, ta saka abaya, ta fito falon. Ba don tana jin ƙarfin jiki ba, sai don ta fitar da zama mata kamar dole ne. Momi na ganin ta cike da mamakin ganin ta fito da shirin fita. Ina za ki je? Ina son na ɗan fita ne, zan je ofis na ɗauki hutu sai na je gidan Asmi. Haba Rashida, yanzu cikin wannan yanayin za ki fita? Sai ka ce wadda ba ta son kanta? Idonta ya cika da ƙwalla. Momi, ina son fitar ne ko zan samu ƙarfin jiki na sha iska ko damuwata zai rage min. Kuma sista naki duk sun tafi school balle su raka ki. Za ki iya tuƙi? Zan iya. Shiga ɗaki ki ɗauko keys ɗin. Momi ta faɗa cike da tausayawa. Ɗakin Momi ta shiga ta ɗauki makullin motarta don ita yanzu komai nata yana can gidan Hilal, babu abin da aka ɗauko. Cikin ƙarfin hali take tuƙi, kamin ta ƙaraso ofis ɗin ta tsaya a gefen titi ta yi fakin, ta kira lambar malamin nan. Bayan sun gaisa ta ƙaro masa bayaninta. Malam, aiki nake son ka min akan kishiyata. Me yake sa a mata? A kashe ta ne ko a haukata ta? Bana son a mata ko ɗaya. Wani daban nake son ka mata wanda mijina zai gaji da ita ya rabu da ita. Sai kamar wanda zai dawo gare ni. A halin yanzu mijina ya rabu da ni. Me kika masa? Ina da labarin waɗannan mutanen da na haɗa ku da su. Ba su yi min aikin ba saboda auren ya riga ya mutu. Wallahi ina son mijina. Zan iya mutuwa idan babu shi a kusa da ni. Ta faɗa cikin wani irin kuka kamar an ce mata malamin yana gabanta ne. Ya isa, daina kuka, ai wannan mai sauƙi ne, akwai aikin da za mu masa ya dawo gunki da gudu ma. Ita kuma za mu sakar mata jini sannan mu saka mata warin jaba, idan ya gaji da ita zai sake ta, amma za ki kashe kuɗi sosai. Kuɗi ba matsala ba ne, zan baka ko nawa ne kake so, amma ina son a buga min ƙasa, a bincika min komai nawa. Zan miki hakan. Duk abin da ƙasa ta faɗi zan faɗa miki idan kin zo, amma idan kin shirya aiki ki zo da tulu da zanen haila wanda ita kishiyar take amfani da shi. Malam, ya za na same shi yanzu bayan bana gida? Kuma ai ka san yanzu ba a amfani da irin wannan abin, yanzu duk pad ne ake sawa. Pad ɗin shi ma ai zai yi, ki bincika a bolar gidan, idan kuma ba za ki iya ba ki sa ko ki biya kuɗi, mu za mu sa aljani ya ɗauko mana. Zan zo nan da kwana 2. Na gode. Daga haka ta kashe wayar ta ɗora kanta saman sitiyarin motar. Kamin ta ɗago ta ci gaba da tuƙin. Wata private hospital ta nufa don gwajin jini so ta tabbatar da zarginta. Amira har suka sauka garin Abuja ba ta da wani farin ciki, musamman da ta ga hoton wanda ake son su kashe ɗin, sai duk jikinta ya mutu. Ta tabbatar mutumin ƙwarai ne, don in ban da haka ba abin da zai sa wasu su nemi a kashe shi. Mutumin da ta taɓa gani a TV. Ba za ta taɓa iya tuna sunansa ba, amma ta san shi ne wanda aka taɓa tattaunawa da shi akan tsaro, har ta ji ya kwanta mata a rai. Guy, please kar ku taɓa mutumin nan. Hancinsa yana yasa yana gogewa a kumatunta. Ina son ki sosai Amira, amma akan aikina zan iya ɓatawa da ke. So ki daina sa baki akan aikina. Ya ciro wayar da ke aljihunsa ya kara a kunne. Hello? Okay, ya kashe wayar yana kallon ta. Wai ya fita. Zo mu je. Tun yanzu za ku kashe shi? A'a, za mu fara farautarsa ne. Yana Sahaba Restaurant, akwai yaran da na aje Sahaba Hotel. Ni ma kuma can zan je, amma sai gobe. Ajiyar zuciya ta sauke ta janye hannuwanta daga riƙon da ya yi mata. Ba zan je ba, ku tafi kawai. Duƙowa ya yi mata kiss sannan ya fice. Ji take bata da nutsuwa idan bata faɗa masa abin da yake faruwa ba. Sai dai kuma ta yaya ta faɗa masa bayan shi ɗin babban mutum ne? Ganinsa ba hakan ba mai yiwuwa ba ne, kuma idan har ta aikata ta jefa rayuwarta cikin matsala. Sai da ta tashi motar su sannan ta tashi ta shiga binciken gidan har ta samo fefa da pen ta yi rubutu a kai da ta sanya doguwar riga don jikinta inna ne kawai. Ta fito harabar gidan tana dube-dube. Har ta yi wani tunani ta hau napep, sai kuma ta tuna Abuja ba ko ina ake barin napep ta shiga ba, sai kawai ta koma ciki ta tashi ɗaya daga cikin yaransa ta ce ya kai ta. Ya so ya musa mata, amma sanin halinta da kuma yadda Guy ke ji da ita yasa dole ya ja mota ya shiga suka kama hanya. Suna isa Sahaba Restaurant sai ta hango Sahaba Hotel kamar yadda Guy ya faɗa mata. Nesa da gurin ta sa ya ajiye ta, ta ce ya tafi ya bar ta, ta je gurin Guy. Ba musu ya ja motar ya koma. Sai da daina hango sa sannan ta nufi Sahaba Restaurant zuciyarta cike da tsoro, gabanta kuma kamar zai zube a ƙasa. Guy na gefe ya hango Amira ta doshi restaurant ɗin, sai waje-waje take. Me Amira take son za ta yi a nan wurin? Ko ta ɗauka ina can ne? Ya tambaya yana kallon yaransa da suke tare da shi cikin motar, wanda kowannensu ba shi da amsar da zai bashi. Da sauri ya buɗe motar ya tara hannayensa a baki yana mata ya fito irin na tsuntsaye. Amira na jin kira ta san Guy ne. Maimakon ya ga ta dawo sai kawai ta sa kanta ciki. Abdul. Ganin kurciya ta furange sai kawai ya yi musu alama da hannu akan su koma kawai. Shi kuma ya koma cikin gidan ya kunna TV yana kallon news, lokaci zuwa lokaci yakan ja tsaki saboda lamarin Najeriya. Kullum abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Yau wannan kake ji, gobe wannan kala, idan ma ka ce za ka mai da hankali akan abu sai tunani ya yi maka yawa. Wuni ya yi ciki, sallah ce kawai take fitar da shi gidan, sai dare ya sauya kayan jikinsa ya fita siyan abinci. Dan bai yarda a dafa masa abinci ba, duk kuwa da kasancewar akwai masu dafa masa, amma baya ci sai dai sauran 'yan gidan su ci. Ko a gurin siyan abinci ba guri ɗaya yake tsayawa ba saboda tsoro. Bayan ya karɓi take away ɗin ya biya sai ya juyo ya nufi ƙofar fita. Yana fitowa ya hango budurwa tana gudu iya ƙarfinta ta doso inda yake. Kallon mamaki ya mata yana son tantance abin da take ma gudun. Sauran taku kaɗan ta ƙaraso inda yake sai ƙarar bindiga ya tashi cikin wani irin zafin nama ya riƙo ta don ya gane ita aka harba. Sai dai hakan bai hana bindigar samun ta ba, sai ta silale a hannunsa tana banƙara bayanta saboda zafi da kuma dafin alburushin da ta ji ya soke ta a baya. Daga shi har ita tare suka kai ƙasa. Cikin hanzari ya ciro waya ya kira yaransa ya kira headquarters. An kai wa Major General Abdullahi Ahmad Doki hari. An yi nasarar kashe waɗanda suka kai wa Mejo hari. Yarima Abdullahi Ahmad Doki, ɗan Katsina, Sarkin Katsina ya tsallake rijiya da baya. Wata yarinya ta sadaukar da ranta saboda ɗan sarki. Shi ne abin da kowace jarida Najeriya da online ta yi ta yawo da shi a shafinta har ma da na ƙasashen waje bayan mintuna 25 da faruwar lamarin. Online rumors update kuma kowa da abin da yake rubutawa, har da masu cewa har shi an harba, da masu cewa ma ya mutu, da masu cewa ya je siyan abinci da karuwarsa, wasu kuma matarsa, ko dai irin yadda ta yi masa daɗi yake kwararowa rubutu a social media. Dandazon 'yan jarida suka yi a bakin asibiti da aka kai Amira don jiran kanun labarai, kowanne baya son a bashi labari. Sai dai sojoji da ke zagaye da asibitin ba su ba su damar shiga ba, balle har su ɗauki rahoto ko kuma bidiyon abin da yake faruwa. A bakin ƙofa Abdallah ya tsaya yana kai da kawowa har sai da aka fito daga ɗakin tiyata bayan an cire mata alburushin. Dakta, tana raye? Shi ne abin da Abdallah ya fara tambaya ganin an fito da ita daga ɗakin galala kamar wanda ba ta numfashi. A kife take saman gadon asibitin don bayanta ne suka mata aiki cire alburushin. Ta riga ta tsira, amma tana cikin suma. Za ta ɗauki awa 23 zuwa 28 ko 32 kafin ta farka. Likitan na faɗar haka suka wuce da ita wani ɗakin tare da wasu nurses. Da kallo Abdul ya bi ta, sai dai duka Sai da suka shige da ita ɗaki sannan ya sauke ajiyar zuciya ya shafa kansa. Sannan ya zauna kujerar da ke gurin ya lumshe ido yana sauraron wayarsa da ke ringing. Kira ne kan kira yake shigowa tun wayar tana ringing da vibration ita kaɗai har cinyarsa ta gama amsawa saboda yawan kira. Sai dai ya san ba zai iya ɗaukar kiran kowa a yanzu ba. Don ya san ba zai wuce masu son jin lafiyarsa ba. Abu ɗaya ya ji zai iya magana da 'yan jarida don tabbatar masa da lafiyarsa. Hakan ya sa ya miƙe tsaye ya ciro wayar ya miƙe PA ɗinsa da ke tsaye kusa da shi wani ɓangare na asibitin ya nufa inda sauran sojojin suke. Ya yi magana da su akan a canja ma Amira asibiti zuwa asibitin sojoji da ke Abuja. Cikin sirri suka kawo wata mota aka shiga ya canza tufafin jikinsa duk sun ɓaci da jini. Army uniform ya saka ya shiga wata motar ya koma asibitin. Ko da ya isa har an canza wa Amira asibiti zuwa asibitin da ya buƙata. Wajen asibitin ya fito ya yi magana da 'yan jarida ya tabbatar musu da ba abin da ya faru sannan ya juya ya koma cikin asibitin shi ma aka soma duba lafiyarsa. Duk sun san alburushin bai same shi ba. Sa Hajiya ta matsa sai ta yi magana da kai, mai martaba ma ya kira tun ɗazu kusan sau 5, ya faɗa yana tsare masa. Ya miƙe guri ɗaya kamar irin ya sha jinin jikinsa ɗin nan. Sai da aka cire masa abin awon jini sannan ya karɓi wayar. Lambar mai martaba ce wannan karan, hakan ya sa shi yin murmushi. Babana kana lafiya? Ina nan ƙalau mai martaba. Babana kar ka ɓoye min komai. Wallahi babu abin da ya same ni sai dai yarinyar ita ce abin ya same ta. Ga mu gida duk mun rikice sai koke-koke suke. Ummi kama ta kira ni wai na yi waya da kai. Ta kira baka ɗauka ba, tana jin dai ko sun same ka bata san halin da kake ciki ba. Ina lafiya mai martaba, yanzu ma zan yi magana da 'yan jarida. Da kun kalli news za ku gani. Wai ya abin ya faru kuma su wane ne? Wallahi ban san su ba, amma duk an kashe su. Ni na fito daga restaurant ne kawai sai na ga yarinyar tana gudu ta doso inda nake. Shi ne kawai na wani ya fito daga mota daga can nesa da mu. Amma hakan bai hana bindigar samunta da yake Allah ya rubuto. Sai duk muka faɗi, sai na kira boys ɗinmu da ke nan gidan na faɗa musu, sannan na kira hedikwata na faɗa musu. Kamar su bar gurin da suka yi harbin mutum biyu duk sun mutu, sai dai dukkansu ba su tsira ba. Aka yi musu ƙofar rago, suna ganin haka sai suka fara ɓoye wa boys ɗin da wuta, suka fara buɗe musu wuta. Su ma sai suka buɗe musu, an yi nasara a kansu don an kashe su duka, sai dai su ma sun kashe mana sojoji biyu. Subhanallahi, Allah ya tsare gaba. Amma ita yarinyar ba tare da take da su ba? Ba na jin haka, da ba za su harbe ta ba. Kuma ta zo da wata takarda hannunta an rubuta, wai na yi taka tsantsan akwai masu son kashe ni. Suna bibiyar sawuna. Ba za su mun komai a garin Abuja ba har sai na isa Katsina saboda za su sa su aka yi. Amma ya aka yi yarinyar ta san da wannan, anya ba haɗin kai ba ne? Tunanin hakan ya sa aka bincika bullet ɗin don a tabbatar na ƙwarai ne ko na roba. An binciki bullet ɗin na ƙwarai ne, irin wannan ne aka shiga da shi waje. Ta ɓarauniyar hanya duk wasu tambayoyi sai in dai ta farka za mu mata. Allah ya tsare gaba. A riƙa taka tsantsan babana, kana wasa da rayuwarka fa. Kar hakan ya dame ka mai martaba. Ɗan adam baya wuce ƙaddararsa kuma abin da Allah ya kawo babu mai hanawa. Haka ne. Amma gobe za ka dawo ko? Ya yi dariya yana mai miƙewa tsaye da window gurin. Gobe kuma? Ai ba mu gama meeting ba. Akwai wanda za mu yi gobe da jibi kafin in dawo. Kai ni wannan aiki naka babana ya tsorata ni. To ya muka iya, dole ne mu sayar da rayuwarmu ga wasu su rayu. To Allah ya kyauta. Ga mamanka za ku gaisa. Haka Abdul ya bi su ɗaya bayan ɗaya yana gaisawa da matan uban nasu da ƙannensa da ƴan uwansa da suke gidan. Yana katse kiran mai martaba ya kira Ummi, ringing ɗaya ta ɗauka tana kuka. Ɗana, Ammi ina lafiya, wallahi babu abin da ya same ni. Ban yarda da kai ba. Ai ba za ka faɗa min gaskiya ba. Na so na biyo mota saboda babu jirgi yanzu amma gobe da safe zan zo. Ammi ba sai kin yi haka ba, wallahi babu abin da ya same ni. Yarinyar ta tare min bullet ɗin ita aka samu kuma an yi nasarar kashe su duka. Ban yarda da kai ba. Idan ba ki yarda da ni ba ya kamata a ce ki yarda da kanki. Kin san sarai ni ba zan yi miki ƙarya ba. Ka fara ko? Kawai dai ina nuna miki ne ina faɗa miki ne. To ko ma na mene ne gobe zan zo. To Allah ya kai mu. Amin. Ga sista naka za ku gaisa sun kira wayarka sai wani ya ɗauka. Ɗaya bayan ɗaya ya gaisa da su sannan Ummi ta karɓa. Ka kira mai martaba, ɗazu na kira shi ya ce shi ma hankalinsa a tashe yake bai same ka ba. Yanzu muka gama waya da shi. Okay son, su waye ne suka maka haka? Ni ma ban sani ba, maƙiya ne kawai. Amma ita yarinyar ta rayu, ka san ta ne? Ina ka haɗu da ita?
Na fito ne kawai sai na ganta tana gudu ta doso inda nake, shine aka buɗe mata wuta. Tana da rai amma tana buƙatar addu'a dan tana cikin mawuyacin hali. Allah ya tashi kafaɗarta. Ko dan na mata godiya akan abin da ta yi min da family na. Ni kaina ina son ta tashi dan akwai tambayoyin da nake son ta amsa min. Allah ya bata lafiya, gobe zan zo. Abi, a'a, ya riƙe bakinsa kamar tana gabansa. To Allah ya kawo ki lafiya. Daga haka ya kashe wayar ya juya ya fice daga ɗakin. Ba shi ya bar asibitin ba sai da ya karɓi waya ta fa ƙirga duk masu tambayar lafiyarsa ne ‘'yan uwa da kuma abokan arziki.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.